Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shafin Babban Masarauta, wannan musaba kawo muku abubuwan al'ajabi game da ban mamaki. Yau ma kaman kullum mun kawo muku wani ƙayataccen labari ko kuma mu ce faɗakarwa wanda mu saba irin na yau da kullum. Taken wannan faɗakarwa shine yadda al'ummar yau, yadda 'yan matan yau suka kasance tamkar na baro shiri.
Kai, naka ne.
Eh, ai wannan heading din ne ka gane saboda. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shafin Babban Masarauta. Yau ma kamar kullum, hakika yau mun zo muku da wani abin al'ajabi ko kuma mu ce abin mamaki, ganin yadda 'yan matan yau suka kasance tamkar ko kuma mu ce karuwan gida, wannan suna zaune a cikin gidan iyayensu amma sun kasance tamkar wasu karuwai da suke yawo a titi. A cikin wannan al'amari akwai darasi da abubuwa masu yawa wanda ya kamata mu hankalta kuma mu lura da shi. Ana kiransu home girl ko kuma yaran gida, su ne 'yan mata ƙanana ko auren fari ba su yi ba, suna zaune ne a gaban iyayensu, kuma wasu 'yan uwansu ne suke tare da su, amma ta'asar da suke tafkawa ya fi na karuwan da suke yawo a kan titi suna jiran abokin zina da zai zo a ɗauke su. A ƙarƙashin waɗannan 'yan matan suna karatu ko dai a kwaleji ko kuma a jami'a, suna da wayewa irin na zamani, ba jahilai ba ne mafi yawansu. Yadda suke gudanar da ayyukansu na karuwanci shine kowace tana da dama kuma tana da manajanta, ma'ana wakilanta, wanda yake kawo ta da hotuna ko kuma yadda suke ake ɗaukansu a motoci ana yawo da su a titi. Sannan suna da wani babban al'ada na ɗaukan wasu hotuna irin na batsa su ringa yaɗa shi ma junayensu. Da yake masu sana'ar kawalci suna da alaƙa da masu neman matan da za su yi zina da su a wajensu, don haka cikin sauƙi suke tallarsu su kuma su samu shiga wajen masu buƙatar su. Za a yi mamaki idan ka ga irin waɗannan 'yan matan suna gudanar da harkar su na karuwancin gida, domin sam ba su yi kama da masu wannan ɗabi'ar ba. Yara ne a fuska da shekaru kuma suna da kamala ɗabi'a-ɗabi'ance, jikinsu babu alamun wahala ko yunwa bare rashin gata. Ba su cika yin shaye-shaye da za ka gansu ka fahimta ba, suna iya aikata wani mugu, ba su iya aikata wani mugun hali ba. Na gano irin waɗannan karuwan gidan ne dalilin wani abokina, saboda shi duk garin da zai shiga a faɗin arewacin Najeriya yana da kawali da zai haɗa shi da irin waɗannan yaran, ko kuma cikin 'yan matan da yake mu'amala zinace-zinace da su, su haɗa shi da wata ƙawarsu da suke irin wannan baƙar sana'ar tare. Na tambaye shi dalili, ya ƙi kula ni ko kuma ya min wani bayani wanda zan iya samu in gamsu. Waɗannan 'yan matan da kusan ya yi jika da su. Amsar bai wuce shi mai sha'awar ƙananan yara ba ne. Kuma hulɗa da irin waɗannan matan da akwai rufin asiri, ganin ba a gidajen karuwai yake zuwa ba. A cewarsa yana kwance a ɗakin hotel ɗinsa suke shigowa su kawo masa ziyara. Ya ƙara da cewa shi baya son amfani da kwaroron roba, haka kuma yake ga gararamba da yawon shi cikin irin wannan hali. Irin waɗannan ƙananan karuwan gidan ba su son a yi mu'amala da su na zina da kwaroron roba. Gaba ɗaya hujjojinsa ba su da makama a wajena. Na yi ta mamaki a duk lokacin da zan ga wata tare da shi.
Akwai wata rana ya zo, na je hotel ɗinsa muka gaisa, na ga wata ko kuma in ce wasu 'yan mata za su wuce, ba su wuce shekaru 18 zuwa 19 ba da haihuwa. Kyakkyawa tamkar iyayensu sun yi shawara da Allah kafin a haifo su. Ɗaya daga cikinsu tana da natsuwa, kayan jikinta sun fi kuɗin kayan da yake cikin jikin abokin nawa. Farasul muka gaisa har zan fita sai abokin nawa ya buƙaci na sauke ta a unguwarsu saboda ita ba ta kwana a waje. Hakan ne ya bani damar sanin ta sosai da abin da ya sa take karuwancin gida. Ta ce bata san shi ba, kawalinta ne ya haɗa su, kuma wannan shine mutum na biyar da yake haɗa ta da su, kuma shine talaka a cikinsu. Ta ce biyu gwamnoni ne suka yi zina da ita. Ta faɗa min sunansu kuma ta nuna mini hotunansu. Wasu waɗanda bata sani ba na tura a wayarta guda biyu, kuma basarake ne da kuma wani sanata. Sai wannan abokin nawa cikon na biyar, shine cikon na biyar ɗinsu, kuma a cikin watanni 2 ta yi wannan mu'amalar da su. Ni gaskiya na farko kawai kaɗaici ne. Na gaji da zaman gida ni kaɗai. Bayan na dawo daga wurin hutu ko daga makaranta, nakan fita daga gida. Ko akwai wata ƙawata da take irin wannan, ita ta haɗa ni da manajan, na tura masa hotuna na. Bayan mako guda ya tambaye ni idan zan iya zuwa Lagos. Na samu gwamna, na ce masa matsalar ba zan iya kwana a waje ba ne kaɗai, amma zan iya fita daga 8 na safe zuwa ƙarfe 8 na dare, babu damuwa. Bayan ya sanarwa da gwamna, ya ce ba matsala, ko da awa 2 zan yi. Suka tura mini tiket zuwa da dawowa. Ina sauka a direba ya ɗauke ni sai hotel. Ban wuce awa guda ba sai gwamna ya zo, muka yi hira. 4 na yamma aka kawo ni airport, ƙarfe 6:30 ina gida. Abin ya bani mamaki matuƙar gaske. Na tura wa manaja nashi kason da ya buƙata. Ni ba wai ma saboda kuɗin na je ba, wallahi kawai dai ina sha'awa ne, kuma ba komai na haɗu da mutane, ko ba komai zan haɗu da mutane su ɗebe mini kewa. Kaga gidanmu, ka san mahaifina a garin nan. Kun ji hairan da na yi da wannan nam, kun ji hiran da na yi da wannan budurwar gidan, kuma 'yar wani babban mutum ne a garin Kaduna. Na ci gaba da haɗuwa da irin waɗannan 'yan mata ta hanyar abokin nan nawa, kuma babba ne a gwamnatin jiha. Kowace da dalilinta na shiga karuwanci a gaban iyayenta. Wasu su ce kuɗin makaranta, wasu rayuwa ya musu tsauri, wasu sha'awa, wasu kuwa iskanci ne kawai ya ci su, ba wai maganar kuɗi ba. Akwai wata 'yar shekaru 16 da na san wannan yake shirin aurenta, har an kai kuɗin amma ba shi. Ita ma bata wuce 'yar kimanin shekara 16 ba, amma daga ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 8 take fita zuwa iskancinta domin sheƙe aya tare da ire-iren waɗannan mutane. Duk da karatunta bai wuce iya sakandire ba. Yawancin matan da yake zina da su.
Yawancin matan da yake zina da su, domin idan bai shirya ba ma baya gayyatansu. Shi kuma saurayin can yana ta surutu zai auro ƙaramar mace wacce bata san namiji ba. Babu abin da ya fi gare mu, mu iyaye da muke da 'ya'ya da kuma ƙanne irin mu, mu duƙufa da yin addu'o'i domin Allah Subhanahu wata'ala ya shirye mu ya kuma shirya mana zuri'ar mu masu wannan baɗala, mazansu da matansu irin abokina wanne. Allah ya shirye su baki ɗaya.